Ƙasarmu Nijar ƙasa ce wanda ta gadi zaman lahiya, ta gadi zaman lahiya, ta gadi kwanciyar hankali, ta gadi son juna, ta gadi taimakon juna. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya mata arziki, Allah ya mata arziki da babu misali da za a iya kwatanta irin wannan misali da Allah subhanahu wata'ala ya ma ƙasarmu Nijar. Saboda haka nan al'ummar duniya suke hasada, suke nuna ƙiyayya, suke nuna baƙin ciki, suke nuna kishinsu ga irin arzikin da Allah subhanahu wata'ala ya yi ma ƙasarmu, ƙasarmu Nijar. Ba don komi ba, saboda ƙasarmu ƙasar musulmi ce, ƙasar soyayya ce, ƙasar son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce. Su nuna ƙamnarsu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su bi hanyoyin shi, kuma su yi nisa ga hanyoyi waɗanda suke na saɓanin Allah ne, na cin hanci da rashawa ne, hanyoyi waɗanda Allah subhanahu da manzon Allah ba su yi umarni da su ba, hanyoyi ne na ɓanna. Ya dace dukkan musulmi masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masu son su yi kwaikwayo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin ƙasarmu Nijar, su zamanto mutane ne masu son ƙasa, ƙasarsu wadda Allah subhanahu wata'ala ya zaɓa musu ƙasar nan, ƙasa wadda take da tare da tarin albarka, ƙasar nan wadda take hanya ce Allah subhanahu wata'ala ya shinhuɗa alheri cikinta. Wannan shine bayanin da shugaban ƙungiyar addinin Musulunci ya muna ga al'ummar musulmi gaba ɗaya, kuma ya muna addu'a, addu'ar zaman lahiya, alheri ya sabka cikin ƙasarmu, zaman lahiya ya sabka cikin ƙasarmu, ni'ima ta sabka cikin ƙasarmu. Allah ya kare ƙasarmu daga dukkan wani bala'i da dukkan wani sharri. Allah ya tsare ƙasarmu, ya kare mu, ya ba mu dukkan alherin da ke cikin ƙasarmu, kuma ya ba mu aljannar shi da muke nema.
Takunkuman da ta kakaba ma Nijar, ta gayyaci tsohon mambobi na kwamitin wane ne, ta ce a saki Bazoum, ta ce ai kaza, ai kaza. Sai ga gwamnatin mu ta Majalisar Ceton Ƙasa ta hiddo sanarwar cewa waɗannan maganganu da CEDEAO ta yi, ita kan kanta tana tahiya ne tana saba ma kanta. Aka yi musu wani bayani ko kuma aka hwashe kwai, CEDEAO ta gano dai kurenta, sai ita ma ta hiddo wata sanarwa a ranar jiya. Yaya kuka ɗauki waɗannan zantuttukan gaba ɗaya?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Da farko dai ina ma Allah mai kowa mai komi godiya da ya kawo mu wanga wuri mu zo mu zamna mu yi zancen ƙasa. Shi kuma zancen ƙasa asalin shi ana yin shi ne da ƙyan ƙasa.
Na'am.
Kuma sai in ce tambayar da kai mini, alhamdulillahi, na ji daɗin ta ƙwarai. Don ina son duk wani ɗan ƙasa mai hankali ya tsaya ya yi nazari, ya gano komi yasa su CEDEAO sai sun kai amai sun ka lashe kai tsaye.
Na'am.
Da farko dai kamin in je can CEDEAO sai na tsaya nan Nijar. Muharin da ya sa wagga takarda wadda ka ji Abdallah ke zance, CEDEAO ta zo ta hiddo ta ba wani abu ba ne. Tsoro ne sun ka jiya. Ka san kura ce CEDEAO. Ga tsoro sannan kuma ga ban tsoro. A shekaran jiya kamin wagga takarda ta hito, ai ka ji CNSP ta hiddo takarda. Shi Abdurrahman wannan Amadu ya zo mai communiqué, ya zo ya ja musu kunne da irin katsalandan ɗin da CEDEAO kenan ga yi mana.
Na'am.
Ma'ana ba ma CEDEAO ba ce, sai in ce ƴan sauran mutane waɗanda a cikin ƙungiyar CEDEAO, waɗanda sun ka zan karnan farauta na Turawa. Sun zan karnan farauta na Turawa. Tunda ai kaga tsohon gwamnatin da kuke ta zance, waɗannan da an ka, me yasa sun ka kawo su? Don mu mu hasala. Shi kuma mai gaskiya bai faɗa, bai damu da ya faɗa ba. Kuma da kaga sun hiddo ga takarda wata manufa ce. Akwai lauje cikin naɗi. Takan iya yiwuwa sun yi sauri ne su hiddo takarda don suna tsoron wani abu wanda zai iya wakana. Na farko shine kamar yadda Nijar ta hita cikin G5 Sahel, tana iya hita cikin CEDEAO.
Na ɗaya kenan.
Wannan na ɗaya kenan. Na biyu, ko kuma suna son su dawo su nemi alhorma ta a saki Bazoum. Ka ji abin da suke biɗa, ba wani abu ba ne.
Yau, ai kaji yau ɗin ga kuma ai kotun CEDEAO ta hiddo takardar cewa ta Ba gwamnatin Nijar umarnin a sake Bazoum.
To ka gani ko? Ai kaga ai abu ne wanda ni kawo shi cikin misali, kuma kai har kaga ma takarda.
Ai haka.
To ai shi Bazoum ɗin ɗan Nijar ne. Kuma Nijar ce yayi malahi, ina zuwa. Kuma Nijar ce yayi malahi. Wani na kame shi, Nijar ta kame shi. Me yasa an ka kame shi? Ana zargin shi da cin amanar ƙasa. Kuma kyawun ɗan ƙasa in yayi lahi a hukunta shi Daidai da doka.
daidai da doka ba.
Tunda sun nemi su yaƙe mu, za mu kai musu hari. Kasan sun taɓa cewa za su watsa Gambi. Lokacin da an kai wannan zaɓe, an ka zo wannan bawan Allah ya yi gyame, sun ka bai hurjin Musa, sun ka kore shi. To sun yi ma Nijar wannan, sai zan ita Nijar daban take da Gambia. Tunda Nijar Allah ɗaya suke tsoro, da Allah sun ka dogara. Ita ƙungiyar CNSP, kai zan faɗa maka wata magana wadda ban yi tunanin ma zan zakuwa nan in faɗe ta ba. Ranar da an ka kere duk wata ƙungiyar farar hula nan Yamai, gwamnan jihar Yamai abin da ya faɗa mana: ku je ku kama ku ƙoƙari, zaman da kuke yi eskadiri ku ci gaba da yi, kowa shi kawo nashi gudunmawa nan Yamai. Kuma duk Nijar ku te ku gewaya ko ina, mutane ku haɗe wuri guda, kar ku rarrabu, kar ku yi tunanin wai wani zai iya tasowa shi muna barazanar yaƙi. Ya ce shekarar su 30 da sun ka san komi an yaƙi, amma shi sulhu sun ka ce alheri.
Alheri.
In suka zo da sulhu za su yi sulhu, amma in yaƙi suke so, su a shirye suke. Mu kwanta su hankalin mu kamin wani ɗan horar hula ya mutu, ya ce babu wani soja wanda zai shiga. Wannan kalma da gwamnan jihar Yamai ya faɗi, mina na sunan shi, Usman Abdu Haruna yake. Wannan kalma da ya faɗi, wallahi na ji daɗin ta. Ta biyu, zuwan da Tumba ya yi can Lome.
Lome ba.
Ya ce ba CEDEAO su kawo ma Nijar hari, tamkar watsewar CEDEAO ce. Kai a tunaninka a cikin ƙasashen ga 15 na CEDEAO akwai wata ƙasa mai iya kawo ta hayo Nijar da hari? Wallahi mu ɗaya ƙyan horar hula da a bar mu mu ɗauki adduna da sanduna, wallahi muna cin Bene. Bene waga wallahi muna wace ta. Ba ma Ba ma sojojin mu Ba sai soja ba.
Gaba ɗaya. Ba sai soja ba. To ina ji bari mu dakata da nan kafin mu je gaba a Malam Ibrahim Mahmudu. Shi dai wannan zance na harkar sai da yawo, kamar yadda kun kaji, wasu na ganin cewa ai dama dubara ce suka yi maza maza suka hiddo wancan sanarwa cewa sun yarda yanzu juyin mulki ya tabbata, sun yarda da CNSP, Majalisar Ceton Ƙasar Nijar. Ashe dama wai dan a ba kotun ta sai da yawo damar ta yi shari'ar Bazoum saboda ta kore waccan shari'a ta Nijar. Haka ne irin wannan nazari kuma kun yi shi?
Eh to, abin da za ni ce maka, ita sai da yawo ƙasa kusan 15 ne suka haɗu waje guda. Ni ba wai wannan bai ma ya bani mamaki, Alhaji Bizo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ya al'ummar Nijar, domin gaisa da fata alkhairi zuwa kowa da kowa. Yau tambaya ce gare ni ga dukkan ilahirin ƴan Nijar. Waɗanda mun ga 'yan Nijar da ya ɓata lokacin ku akan ECOWAS, akan sai da yawo kenan. To tambayar nake so yi ma dukkan ilahirin ɗan Nijar, ku saurara ku shi. Shin ita sai da yawo kin ga Nijar kawai ne ta tsone mata ido, ko kuma dai Nijar ce kawai a makiyarta? Akwai Mali, akwai Burkina, akwai Guinea, sun yi kudeta tun kakin Nijar ta yi. Misa sai Nijar ne ake takura ma kullum?